Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, muna roƙon ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu fara karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan shahararren littafin ya kunsa. Makauniyar Kaddara, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ina da tabbacin wannan ita ce tashar da zaki iya samun motar duk wani gari da kike buƙatar zuwa. Minafif ya faɗa daidai yana samun wajen fakin. Da ɗan karkato kansa yana duban yarinyar da ke a baya zaune. Bata ce da shi komai ba, sai ƙoƙarin kwance haɓar zaninta da take yi, jikinta na rawa. Ta miƙa masa 500 ɗin da ke a ƙudindine saboda uban ƙullin da ta sha a cikin zani. Baki ya buɗe kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, yi ɗan fizigi ƙudindanniyar 500 ɗin nan daga hannunta yana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. A yanzu ɗin ma bata ce da shi komai ba, sai hawayen da ke famar zaira daga idanuwanta zuwa kumatunta. Tsohuwar 200 guda biyu da naira 30 a sama ya miƙa mata fuska a tsuke. "Na gode," ta faɗa a karo na farko tana amsar kuɗin. Ba tare da ta jira amsarsa ba ta fito daga Napep ɗin tana kalle-kalle da ƙoƙarin sake maida kuɗin da ya bata a haɓar zani ta kulle kamar 500 ɗin ɗazun. A kallo ɗaya za ka iya fahimtar ƙarancin shekarunta, don kuwa ba za ta wuce shekaru 14 ba. A tsarin halitta ba ta kama da mai taɓin hankali ba, amma a yanayi za ka iya kiranta da mai ƙarancin hankalin. Duk da kuwa babu wani datti ko makamancin hakan a kaf ilahirin jikinta. Ƙara kai hannu ta yi ta share hawayenta a karo na babu adadi, cikin rauni da alamun tsoron da ke tattare da ita ta furta. "Allah, ga ni gare ka, da kai na dogara, a gare ka kuma nake buƙatar taimaka. Ƙanwata, ina zaki je?" Karar ɗin wani kwandasta ya katse ta ba tare da ta kai ƙarshen addu'ar ta ba. Kallonsa ta yi da jajayen idanuwanta da ke a kumbure saboda kuka ta ce, "Danya. Danya, ƙanwata, sai kin yi ƙarin bayani, don ni kan ban ma taɓa jin sunan wannan garin ba." Shiru ta alamar nazari, gaskiyar kwandastan ɗin nan dan ya dai garinsa mota ma ba ta shiga sosai. To amma idan bata manta ba, lokacin da za su taho da Hajji Lanti, bayan sun fito daga Danya a mashin, a Gozarki suka kwana, washe gari kuma daga Gozarki suka zo kusa da, a nan suka samu motar Katsina. Wai ko dai baki san ina kika dosa ba ne, yan mata? Kwandasta ɗin nan ya sake katse ta, da sauri ta ce, "Kusa da zan je." "Kusa da Kano, nesa da birnin Katsina," kwandasta ya faɗa cike da barkwanci. Ita dai bata ce da shi uffan ba, shi ma faman waige-waige da take yi, har yanzu akwai tsoron ko wani zai iya biyo bayan ta tattare da ita. "Kin ga motar da zaki hau can ta kai ki gidan mutum ɗaya, ina da tabbacin daga can zaki samu motar kusa da yar kyakkyawa. Na gode sosai," ta fada tana ɗan risinawa. Daga haka ta yi gaba da sassarfa ba tare da ta sake bi ta kansa ba. Tana isowa motar da ya nuna mata, ko jiran ba a ci bata tsaya yi ba saboda jin kwandasta ɗin motar na ta faman faɗin taranci kanke gidan mutum ɗaya. Tsanya wa Bicci har Kano. Can baya ta shige inda wata mata ke zaune ita da yaranta biyu da ba za su wuce sa'anninta ba. Ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ta sa hannu ta gyara ɗan labulen jikin gilashin, yanda take fatan ko su Hajiya biyo ta suka yi ba ma za su iya ganin ta ba. Duk da hakan kuma roƙon Allah take a ranta. Allah ya sa motar ta cika da wuri su tafi. Addu'ar ta kuwa ta amsu, don ko cikin kankanin lokaci motar ta cika, ita dai tana da gwangwane cikin hijabi har kanta. Ko wanda ya shigo ya zauna a gefen ta bata kalla ba, sanda ya shigo ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Jin motar ta daga alamar za su bar cikin tashar. Sun yi tafiya mai ɗan tsayi da ta tabbatar sun bar cikin birnin Katsina, ta tsinkaye maganar kwandastan na ambaton kowa ya ba da kuɗin mota. Ciro kanta ta yi daga hijab ɗin bayan ta kunto kuɗin da ta ɗaure a haɓar zaninta na canjin mai Napep. Jin matar nan mai 'ya'ya na tambayar nawa ne gidan mutum ɗaya, yasa ta tsaye da hankalinta tana jiran amsar kwandasta ɗin ita ma. "400 ne kuɗin ki, Hajiya," ya ba ta amsa yana amsar kuɗin na kusa da shi. Matar ta ce, "Haba ɗana, a dai duba, wallahi jiya 300 uku muka zo, yaran nan ma 200 na biya musu." "Ai jiya kika ce, Hajiya, jiya kuma ba yau bace, don haka kuɗin ki ke da yaran ki 1,200 ne." Za ta yi magana wani da ke can baya saurin amshewa, "A'a fa, gaskiya 300 ne, ni kai na ɗazun nan da safe na zo a haka." A take rigima ta kaure tsakanin kwandasta da matan nan da mutumin da ya maganar da safe ya zo a 300. Da ƙyar dai aka tsaya akan 350. Ita dai yarinyar nan dama bata tanka ba, ta miƙa masa 400 da mai Napep ya bata canji. "Ƙanwata, ina zaki je?" A taƙaice ta ce, "Gidan mutum ɗaya."
Canjin 50 ya miƙo mata ba tare da ta ce komai ba, ta amsa ta maida a haɓar zaninta. Sai dai bata koma cikin hijabin ba, ta bi ayarin masu kallon hanya. Kasancewar motar mai lafiya ce, bayan sallar la'asar kaɗan suka iso gidan mutum ɗaya. Dan ma sun ɗan yi tsaye-tsaye a hanya na sauke mutane.
A gidan mutum ɗayar ma dai a rikicen take, don ba taɓa yin tafiya irin haka ba sai wannan karan. Sanda za su tafi kuwa, Hajji Lanti ce ta yi masa komai, da ƙyar ta samu ta tambayi wani yaro mai sai da biredi inda za ta samu motar kusa da shine ya nuna mata, ta yi masa godiya. Ta iske ƙananan motoci kusan guda huɗu duk jere akan hanyar da yaron ya ce mata ita ce hanyar kusa da. Lokacin da suka tafi su tun daga cikin kusa da suka shigo motar Katsina. "'Yan mata, kusa da ne?" wani tsamararren saurayi ya faɗa yana nufota. Saurin ɗaga masa kanta ta yi alamar i, cike da jin daɗi ya ce, "Yau wata homaje, dama mutum ɗaya muke nema." Har cikin ranta ta ji daɗin hakan, ya nuna mata jar motar da ta gama fita hayyacinta. "Yau shiga nan, bayan Allah a matsa mata ku kama hanya ko." Cike da mita fasinjojin suka shiga muskutawa don sama mata waje, ba don wajen zai wadace ta ba ta shiga ta zauna, sai dai kasancewarta mai ƙaramin jiki ya sa bata takura ba matuƙa. Sai dai waɗanda tarar a ciki suna ta faman mita, su kam an takura musu. Direban ya cika haɗama da son kuɗi, yanda direba bai tanka masa ba ita ma bata tanka masa ba. Sai dai a can ƙasar ranta daɗi take ji za ta koma gida ta ga babanta da siyaye tunene. Duk da su ba son ganin ta suke ba. Tsabar rashin isasshiyar lafiyar motar ba su iso ba sai gab da magariba, dan sun kwashe kusan awa 1.5 a hanya. Ga tsaye-tsaye da suka dinga yi ana sauke wasu ana ɗaukar ƙananan ƙauyuka har kusan sau uku. Hankalinta bai tashi ba sai da suka iso ta ga kowa na miƙa direba 150 kuɗin mota. Cike da tashin hankali da fargaba ta miƙa masa ₦80 ɗin da suka rage mata. Wani banzan kallo ya mata sheƙeƙe yana nuna kuɗin. "Naka kina miƙa min Murtala 4. Ba ki ga abin da kowa ke badawa ba ne?" Cikin rawar murya da cikowar ƙwalla a idanuwanta ta ce, "Wallahi su kaɗai ne suka rage min. Dama 500 ce na taho da ita daga Katsina, to sai na ba mai 'yar kurkura." "Ke dakata, wannan damuwar ki ce ba tawa ba. Inda kin san baki da kuɗin mota da baki bari na yi jigilar ɗauko ki ba ai. Dan haka ni kuɗi na kawai na sani, ba wai yadda kika taho daga Katsina ba." Shar hawaye suka shiga sako mata, ta durƙusa a ƙasa za ta fara roƙonta. Hayya ko mata yi da masifa, a take hankalin mutane ya fara dawowa kansu. Ita dai duke tana ta kuka da roƙonta. Mutanen da suka taru wajen duk ba su bata goyon baya ba, a cewar su me yasa bata faɗa masa ba kafin ta shigo. Idan da ta faɗa in ya so sai ya taimake ta, su ma ɗin haƙuri take ta ba su ita dai dan har ga Allah bata san adadin kuɗin motar ba. Haka ma direba da zugar mutane ke sake harzukawa yana mata tijara. Tun tana roƙonsa a duke har ta koma gurfanin abin tausayi. A haka wani saurayi da tausayinta ya kama shi ya ciri ₦100 ya ba mu mai motar, daga haka suka sama mata lafiya. Har ƙasa ta duka ta yi saurayin godiya, ya ce kar ta damu. Ta daidai na shiga mota babu kuɗi, gara ma idan bata da shi ɗin ta dinga faɗa kafin ta shiga zai fi sauƙi. Godiya nan ma ta yi masa ta miƙe riƙe da ₦30 ɗin da ya sage ya rage mata tunda an biya mata ₦100. A kusa da ɗin ma ba sanin ina za ta gano hanyar garinsu ta yi ba, don tunda ta san kanta ba ta taɓa zuwa cikin kusa da ba, iyakar ta ƙananan ƙauyukan da ke gefen ƙauyensu kawai. Tana son tambaya tana jin tsoro, ga wani azababban ciwon ciki da take ji yana taso mata kaɗan kaɗan. Duk yadda ta so ci gaba da tafiya sai ya gagara, da ƙyar ta ja kafafuwanta zuwa wata rumfa ta zauna. Da alafa rumfar mai yin faci ne, kasancewar magariba ta yi har ya tashi. Zama ta yi ta dukunkuna kanta cikin kafafu, jikinta na rawa, ga wani irin zufa na keto mata ta ko'ina. Saboda azabar ciwon ciki, tun tana zaune har sai da ta kai kwance a wajen tana juye-juye. Bata damu da cinnakun da ke ta galla mata cizo ba a jiki, don ciwon da cikin nata ke mata ya danna komai. Tsawon lokacin da ta ɗauka a yanayin ciwo ne yasa har dare ya rufa bata sani ba, sai jin garin ta ya rage hayaniyar jama'a. Ba ciwon cikin ba ne kaɗai matsalar ta ba, har da yunwa da kishi don rabanta da abincin kirki tun jiya a gidan Hajiya. Abincin da aka bata a gidan da aka kai ta kinci ta yi sosai, don tana tsoron ta su yanke mata kanta kamar yadda zuciyar ta ke bata, don shi suka kai ta gidan. Tashi ta yi zaune a hankali tana ɗan waige-waige, titin babu haske, haka ma jama'a duk sun tafi gidajensu. Sai ɗaiɗaiku, duk yawan motoci da mashinan ɗazun yanzu babu su, sai wasu da ba su wuce su uku ba. Mashinan ma ba za su gaza haka ba, sai fitilar mai shayi da take hangowa can a wajen da motocin ke tsayawa. Komawa ta kwanta, don haka kawai ta ji wani shegen tsoro ya turnuƙe ta. Ta rufe idanuwanta kam tana ƙarancin abin da ta sani na addu'a. Cikin aminci Allah kuwa sai ga barci ya kwashe ta, da alama hakan na da nasaba da gajiyar da ke tare da ita ta wahalar tafiya da gudun da ta ci kafin samun Napep.
Tun kiran sallar farko na asuba ta farka da wani irin ciwon ciki, murƙususu ta dinga yi tana kuka. Ta jima tana shan azaba kafin ya rafa mata zuwa lokacin ana ta ƙoƙarin shiga sallar asuba. Tashi ta yi a jigace idan yunwa take ji sosai, ta taka a hankali zuwa inda masallacin tashar nan yake. Butocin da aka yi alwala ta dinga taɓa har ta samu mai ruwa, ɗaukowa ta ta dawo wajen rumfar nan ta zagaya bayan ta yi fitsari da yin alwala. Sauran ruwan kuma ta shanye, sai a yanzu ne ta tuna ko sallar la'asar ɗin jiya bata yi ba. Rabanta da sallah tun ta azahar da bayan idarwarta ta gudu. A take ta fara maka sallolin nan ba tare da ta bi tsarin da ya dace na mai ramuwar ba, sai da ta gama jero su har asubahi zuwa lokacin mutane na ta fitowa. Haka ma masu mashina da motoci. Da farko zaman kallon su ta yi, daga baya kuma sai ta miƙe bisa shawarar zuciyarta. Ƙarasawa ta yi wajen mai shayin nan da ke ta ƙoƙarin ɗora tukunya garwar shayinsa yana rera waƙar Shata. Bayan ta masa sallama ya amsa, ta gaishe sa da girmamawa don babba ne ba laifi. Babu, dan Allah tambaya nake. Tsago kansa ya kalle ta a karan farko. Allah ya sa na sani diyata, ya faɗa da kafe ta da kallon kurilla. Kanta a ƙasa tana ɗan juya yatsun hannunta cikin juna ta ce, Baba, dan Allah ina ne hanyar Danya? Danya, Danya, to in dai Danya da na sani ce ta kusa da Gozarki, hanyar ta nan gabas da mu. Jin sunan Gozarki yasa da kallonsa cike da jin daɗi ta kaɗa kanta, fuskar tana sauyawa alamar farin ciki ta ce, i ita ce baba. Ya ce, to za ki zauna ki jira masu mashina da ke shiga kenan, idan kuma ba za ki iya jira ba ki samu mai mashin a nan ki biya sa 30 ya kai ki ainihin Gozarki ɗin. A nan za ki samu 'yan mashinan Danya. Ta ji daɗin shawararsa, hakan ya sa ta masa godiya duk da 30 ɗin ta rage mata a jiki. Kuma yunwa take ji, gara ta bi shawararsa. Babu wani jimawa kuwa ta samu mai mashin kamar yadda mai shayi ya faɗa. 30 mai mashin ɗin ya ce za ta bashi, sai da ta bashi ma sannan ta hau. Cikin mintuna kalilan suka iso Gozarki, amma sai da ya kai ta har hanyar ƙauyen su Danya. A take farin cikin ta ya ƙara bayyana, har ta zauna da nufin jiran masu mashin don babu wanda ya fito. Saboda akwai sauran safiya, sai kuma ta miƙe, ba komai ta tuna ba sai nasihar saurayin jiya da ya cika mata ₦100. Ba ta da ko sili, me zai sa ta zaman jiran mashin? Gara ta taka da kafa, duk da kuwa ta san akwai nisa. Amma ɗokin gata a kusa da gida sai ya gusar mata da komai, har yunwar da take ji da rashin daɗin jiki. Tafiya ta fara a doguwar hanya jan birjin da bata san iyakar lokacin karewarsa ba. Ga ɗan sanyin safiya na busawa kaɗan kaɗan. Ta yi tafiya mai nisa, ciwon cikin nan da bata san dalilinsa ba a kwana biyun nan ya ƙara turnuƙe ta. Ƙarƙashin bishiyar dalbejiya ta samu ta zauna ta ci murƙususanta da kuka na wani lokaci
kafin ta tashi ta ci gaba da tafiya. Zuwa lokacin 'yan mashinan garinsu na ta fitowa ɗaiɗai da fasinjoji a kai. Kafin ta gama ankara rana ta ƙwalle, ga yunwa na ci gaba da ragadar hanjin cikinta. Haka ta ci gaba da jurewa tana jan kafafuwa tamkar mai tsohon ciki. A lokacin da dukkan wani ƙarfinta ke gab da karewa ne ta hango rufin gidan makarantarsu da ke da matuƙar tsaho fiye da duk gine-ginen gidajen garin. Ta saki murmushin yaƙi, idanuwanta da ke ganin duhu-duhu na lumshewa. Sai faman sauke ajiyar zuciya take yi da sauri-sauri. A hankali hajijiya ta fara juya mata hanyar, sai koga ta kasa yarar babu numfashi. Saukar ruwa mai bala'in sanyi a jikinta ne ya saka ta farkawa a firgice. Ta zabura za ta kwalla ihu ta ji an riƙe ta.
Kafin ta gama tantance abin da ke faruwa, muryar da bata gama sanin ta wace ce ba ta tsinkaya yana faɗan, haba innar Karima, yanzu yarinyar da aka tsinto cikin wannan halin ake ma wannan izayar haka? A gani na kamata ya musan halin da take ciki. Aika a fusace cikin katse shi ta ce, Sallau, in ce dai kai ka gama naka, ko bayan taimakon kawo ta gida akwai wata a ƙasa ne a tsakaninku? Da sauri Sallau ya dubi tsirarrun mutane da tarin yara da suka biyo bayan shi saboda ganin a da ya shigo da yarinyar cikin garin tamkar mara numfashi.
Ya ce, haba haba innar Karima, daga taimakon yarinya kuma sai ki fassara da neman lakana mana laihi. Na ga dai na miki bayanin komai, ban ɓoye miki a yanda na tsinto ta bisa hanyar shigowa gari a yashe ƙasa ba ta lanwashi ba, kuma a gaban kowa na hiɗi. Baki ta kwaɓe tana wani juya idanuwanta abin tsoro. Ta nuna masa hanyar ƙofa, to ga hanya, kama gabanka, taimakonka kuma an gode, in ce dai shikenan daɗa. Cike da takaici Sallau ya buga kafar sai ya fito a gidan yana huci. A ransa kuwa sai tsine ma inna yake yi akan mungun halinta da kowa ya sani a ƙauyen nasu. Duk muhawarar da ke faruwa a tsakanin Inna da Sallau tana kwance a gefe cikin lemar ruwan da Inna ta jiga ta tana murƙusa azabar ciwon ciki. Yayin da yara da waɗanda suka shigo a manyan ke tsaye cirko-cirko na kallon su. Matan makwabta na son taimakon yarinyar, amma tsoron innan ya hana su iya yin komai. Dan ba ƙaramar jarababbiya bace ba, kowa ya sani. A.
A wannan halin wani dattijo ya shigo gidan ɗauke da icce saman kansa, sai gatari da ke rataye bisa kafaɗarsa ta hagu. Tun a ƙofar gida ya ji karo da tsirarrun mutane, hakan ne ya saka shi shigowa gidan da matuƙar sassarfa. Ya jefar da iccen gefe guda saboda ruɗewar sake ganin wasu mutanen da suka fi waɗanda ke a waje yawa. Kafin ya ce wani abu, nishin kukan yarinyar ya sa shi saurin kai dubansa gare ta. Subhanallahi, Zinnira, ya faɗa a firgice ina nufar inda yarinyar take. Duk da yadda jikinta ya ɓaci alamar ruwan da ya gauraya da jar ƙasar garin, bai fasa saka hannu ya kamo ta ya ɗago ta ba, cike da firgicin da ya fi na farko yake sake faɗin. Zinnira, ke Zinnira, miƙe! Me ke faruwa da ke haka? Daga ina kika hito ne? Ina Zinnira bata san yana yi ba, sai faman ci gaba da murƙususunta take yi a jikinsa. Duk ta naɗe masa kwaɓaɓɓiyar ƙasar jikinta akan matacciyar rigar yadinsa. Duk yanda ya so Zinnira ta yi magana bai samu hakan ba, su kuma waɗanda ke tsaitsaye a gidan tsoron inna ya hana su cewa komai. Yayin da ita kuma take ta sakin ɗan wakenta a tukunya tamkar bata san da shigowar mai gidan ba ma. Tsawon lokaci suna a wajen har ciwon cikin ya lafa ma Zinnira ta yi lub a jikin dattijon tana soke tawayen ajiyar zuciya. Da tsananin damuwa ta tare da muryar sai ce, "Sannu Zannira, sannu kin ji." Kanta ta ɗago a karon farko ta dube sa, sai kuma ta yunkura da kyar ta tashi zaune tana faɗin.
Baba, kafin ya bata amsa ta mai da dubanta ga sauran mutanen da ke a gidan har zuwa kan inna da ke gyara wutar ɗan wakenta. Ta duba jikinta, matsanancin tsoro na bayyana mata akan fuskarta. Kafin wani ya samu damar cewa kuma inna ta miƙe a hasale dan ta kai matakar jika da haushi, bakin wuta ta ɗauka tana miƙewa. Kafin ma ta ce wani abu an fara rige-rigen fita a gidan da gudu don kowa ya san hali. Da sauri Zinnira ta kalli dattijan da ke mata kallo irin na tsananin damuwa. "Baba, yunwa nake ji," ta faɗa tana mai raba hankalin ta biyu a kallonsa da kallon inna da ke masifa tana bin mutane da bakin wuta. Duk da tsoron inna da ke cike fal da ransa bai ki amsa diyar tashi ba, ya miƙe da rawar jiki yana faɗin, "To Zinnira, jira ni." Buta ya ɗauka ya nufi bayan sai yana shiga ya ijiye butar yana waige-waige. Ta inda katangarsu ta faɗi a kai dannin itacen geza ya yi dabarar ficewa a gidan, ya san mutum ɗaya ce za ta iya zuwa gidan ta taimaki Zinnira daga halin Asabe. Duk da yunwar da ke cin hanjin cikinsa shi ma bai fasa ɗaukar hanya ba zuwa ƙauyen Sanni inda babbar ɗiyarsa ke aure. Da yake babu nisa sosai, rafi ne ma kawai ya raba su. A ƙasar ransa yana matuƙar jin ƙuna da zafin halin da ɗiyarsa Zinnira ke ciki, sai dai tsoron matarsa Asabe ba zai bar sa yi magana ba. Shi kansa ya fi ƙarfin halinsa ainihin a yau da har ya iya fuskantar Zinnira kai tsaye. Sai dai ya san shirin da Asabe ta yi ba na alkhairi ba ne don cike take da shi. Da wannan tunanin Baba ya iso ƙauyen Sanni. Ƙauyen Sanni ƙaramin gari ne da ko rabin rabin ƙauyen Danya bai kai ba. Gaba ɗaya gidajen garin ba su fi 15 ba, sai dai a kowanne gida za ka samu family house ne mai tarin iyalai. Kasancewar irin wannan lokacin na rani babu yawan maza, duk sun tafi neman kuɗi birni, sai mata kawai a gari da yara.
Tun daga ƙofar gidansu gajeje da ke jerin gidaje uku da suka fi kowa yawan iyalai a ƙauyen ake jiyo a rediyowar mata da ihun yara da lugudan daka. Baba ya ɗan matsa ga yaran da ke a gindin bishiyar ƙatuwar cediya suna wasan langa. Ɗaya daga cikinsu ya taɓa yana faɗin, "Ɗana, ko gajeje na take?" Wanda aka taɓa ɗin ya sauke kafarsa da ke a ɗane yana kallon dattijan. "I baba, tana nan, yanzu ma suka gama sassakar maiwa a nan. Yau don Allah sanar mata ana sallama." Kamar yaron ba zai je ba sai kuma ya kwasa da gudu yana faɗin, "Kai Garzali, ku jira ni in dawo." Ba a wani ja lokaci ba wata mata ta fito, a yanayinta zaka ɗauka wani shekaru ne da ita masu yawa. Sai dai a kallon idanu zaka samu amsar ƙarancin shekarunta. Wahalar rayuwa ce kawai ta maida ta tamkar mai shekaru 40 a duniya. Ta gyara gyautan zanin da ta yabo a kanta tana washe baki da faɗin, "A alale baba, kai ne ta a tsakiyar ranar nan haka?" Baba da ke duban ɗiyar tahi da so da ƙauna ya murmusa yana jinjina mata kansa, "Ni ne kuwa ta gajeje." "To sannu da zuwa baba, bara na kawo maka tabarma da ruwa ko?" Saurin dakatar da ita yi ganin za ta juya, "A'a gajeje, dakata. Tahiyar nan tawa ba ta lahiya ba ce, don haka zama bai ganna a nan ba." Cike da tsoro ta ce, "Wani abu ne ya faru kuma ko in na ce tsiyar ta ta motsa yau?" "To ba a ce ba dai gaji, yar uwarki ce ta dawo cikin wani yanayi da san ban gane masa ba. Yanzu haka na baro ta a gida tana ma doduwar yunwa, gashi kuma na ga ran Asaba a ɓace yake don ko uffan ta ki hiɗi mani. Kin san kuma ba ta barin kowa ya hiɗi yanda aka yi ko?" "Wai baba, kana nihin Zinni ce ta dawo gida?" Da damuwa karar a fuskar sai ya ɗaga mata kai.
Zanen kanta ta gyara kawai rai bata ta ce, "Mu je baba, dan inna zuba ce sai da wuta, kar ta sake bi ta hanyar da ta ba a baya ta maida ta wani gun kuma." Sosai ya ji daɗin hakan, don haka suka kamo hanyar komawa danya, suna tattaunawa akan matsalar Inna Asabe da halin da Zinnira ke ciki a dalilinta. Baba da Gajeji sun iske ƙofar gidan a yamutse da hayaniyar Inna da wasu mazan makwabta da suka kasa haƙuri suka tanka mata akan dukan Zinnira da ta hauyi tun bayan barin baba gidan, yayin da Zinnira ke gefe tana murƙusasan ciwon ciki. Ran Gajeji a ɓace da halin mahaifiyar tasu ta shiga cikin rikicin da ƙyar talafar da kowa. Kusan minti 30 aka samu wajen ya nutsa. Inna ta shiga gida, mutanen da ke a ƙofar gidan kuma kowa ya kama gabansa ana zagi da Allah wadai da halin Inna Asabe na rashin tausayi. Sai a lokacin Gajeji ta samu damar kama Zinnira da ke kwance gefe budu-budu da ƙasa tamkar an tone ta a rami. Gidan ta shiga da ita, Inna za ta fara sabuwar jaraba, Gajeji ta haɗa fuska tana faɗin, "Innarmu, innarmu." Shiru tai saboda sanin halin babbar 'yar tata ita ma, sannan duk yadda ta kai ga hawa akan masifar ta, da Gajeji ta yi magana ba ta iya ci gaba saboda wani dalilin ta da ba kowa ya gama saninsa ba. Ita ma Gajejen ba ta sake cewa komai ba, sai kallon tuni na ƙanwarta ta yi. "Ke ne na ɗaukar min karauna a ɗakin ku." Baki tunin ta cika da iska tana kunkuni, sai dai kuma babu damar kin yi fu ta shige ɗakin kwanansu da a da tun shine ɗakin mahaifiyar Zinnira kafin ta bar gidan. Wata tsohuwar tabarmar karauni ta ɗauko zuwa gindin bishiyar mangwaro da ke a kusan tsakiyar gidan. Zinira na zaune an gina ta da bishiyar, baba na daga tsaye gefenta kaɗan yana kallon ta da yin hawayen zuci. Sai Gajeje da ke can kusa da Inna a gaban murhu kaɗan tana rura jikin wutar ɗan waken Inna na saidawa don ya ɗumi. Gidan ya tsir, babu mai cewa uffan, duk da kuwa kowa na da abin cewa a bakinsa, musamman ma baba, sai dai tsoron matarsa Inna ba zai bar sai iya furtawa ba, duk da tsantsar tausayin 'yarsa da ke a ransa. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.